أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna muku maraba da sallama irin ta addinin musulunci zuwa wannan shiri. Sannan muna miƙa ta'aziyya da jajenmu da alhini zuwa ga Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, tun daga kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa gaba ɗayan a'imma alaihi salatu wassalam da maraja'anmu da malamai da sauran muminai baki ɗaya. Bisa faruwar wannan hadisa, wato waƙiya da ta faru ta Karbala, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da farko ceton su Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, musamman Imam al-Husaini alaihi salatu wassalam, wanda wannan waƙiya ta faru a kansa da mabiyansa da sahabbansa. Sannan abu na biyu shine al'amarin da ya shafi Ashura duniya ce, wato duniya ce babba wacce kewaye ta yana da wahala. Amma dai a gurguje za mu so mu ɗan yi magana kaɗan akan abin da ya shafi maƙtal. Malamai sukan ce maƙtal, abin da ya shafi Ashura, maƙtalul Imam al-Husaini alaihi salatu wassalam da sahabbansa. To kalmar maƙtal, malaman luga da malaman tarihi sun mata ma'ana kamar kashi huɗu. Idan aka ce maƙtal, ana nuna gurin da kisan ya faru, ko ma kisan nawa ne, musamman kisan Imam al-Husaini alaihi salatu wassalam. Ma'ana ta farko tana nuna gurin da abin ya faru. Ma'ana ta biyu tana iya nuna zamani, wato in aka ce maktal tana iya nuna zamanin da abin ya faru, kamar shekarar ko lokacin ko wasu awoyin da abin ya faru. Abu na gaba bayan zamani tana iya nuna alat, wato abubuwan da aka yi amfani da su wajen haifar da wannan kisa ɗin. To a gurguje waɗannan su ne muhimman ma'anonin da ake amfani da su na maktal. Kalmar maktal, maktalul Imam Husaini, malamai da yawa masu rubutu sun yi rubutu akan maktal, littattafai da yawa. To ma'anar dai shine wannan, ko dai tana nufin guri, ko kuma tana nufin zamanin da abin ya faru, ko kuma ma tana nufin waɗanda aka kashe amma asar, wato saboda abin da ya faru da su a gurin, sai kuma daga baya suka samu shahada ko suka mutu bayan abin ya faru. So wannan shine kalma ta maktal da ake cewa. To maktal abu ne da ya dunkule gaba ɗaya tun daga farkon abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, daga farkon asalin waƙi'a din har zuwa ƙarshen shahadarsa, ana kiransa da maktal. To Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wannan saura ko wannan yunkuri nasa yana da hadafi kamar yadda kowa ya sani. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya bayyana hadafinsa tun daga farko, kamar yadda ya faɗa, bai fito da nufin girman kai ko kuma ɓanna ko ɗagawa ko wani abin da ya kama da haka ba. A'a, Imam Hussein ya bayyana hadafinsa, wato nufinsa na fitowa wannan tafiya zuwa Karbala ko tafiya zuwa ga tseratar da addini na Allah subhanahu wa ta'ala na gaskiya. Sai ya faɗa hadafin babban shine ya fito domin ya yi umarni da kyakkyawan aiki, sannan ya hani da mummunan aiki, wanda wannan mummunan aikin kuma shine ya yaɗu, yake yaɗuwa, ya yawaita, ya cika wannan nahiya a wannan lokacin, musamman ta ɓangaren mahukunta waɗanda suke wannan nahiya ɗin. Banda mummunan aiki ba abin da ake aiwatarwa sai zalunci da kuma danniya da zalunci dai, babu abin da ake yi sai waɗannan abubuwan. Don haka Imam Hussein a matsayinsa na imami wanda yake a doron ƙasa, shine khalifa na Allah subhanahu wata'ala na gaskiya a lokacin. To kuma dama su khalifofin Allah aikinsu shine isar da aikin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya hana zalunci, ya yi umarni da adalci. Saboda haka tunda yanzu ba a yi, Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai ya zama ya ɗaukan wajibinsa ne ya tashi wannan abin nan, sai ko ya tashi din. To bayan Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya bayyana abubuwan da suka sa shi ya fito, to ya yi tafiyar da ya taho kowa ya sani har zuwa kan hanyar da abubuwan da yake faruwa. To.
Magana akan Ashura za mu dunkule ta a abubuwa guda huɗu, kamar yadda malaman tarihi da marubuta suka kasa. Gaba ɗayan shahidai na waƙiyar Karbala mai girma mai tsarki an kasa su kashi huɗu. Kashi hudun nan malamai sun yi rubutu akan kowanne ɗaya bayan ɗaya. Kashi na farko su ne waɗanda suka yi shahada kafin shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wato su sun samu rabo na shahada tun kafin ranar Ashura, tun kafin waƙiya ta fara, ma'araka yaƙi ya fara tsakanin runduna ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam da runduna ta azzalumai mabiya Yazidu la'anatullahi alaihi. Su wannan kasan su ma suna da nasu tarihin wanda yana da kyau a bayyana shi daidai gwargwado, ta yadda al'umma za su fahimci cewa ta ya aka yi ne, su wane ne waɗannan waɗanda suka haifar da wannan abin, to su wane ne kuma aka yi wa wannan zaluncin, su wane ne suka taya Imam Hussein yunkurin isar da wannan saƙon na Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa, sannan su wane ne suka tashi su kuma domin hana isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa. To kashi na farko kamar yadda muka faɗa su ne waɗanda suka yi shahada kafin ranar Karbala. Bayan su sai kashi na biyu su ne waɗanda su kuma suka yi shahada a tare da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wato su sun samu zuwa ranar 10, tun daga ranar 9 har zuwa ranar 10, sannan kuma suka yi shahada a gaban Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Kashi na uku su ne waɗanda suka yi shahada bayan shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Su ma duk zamu zo mu magana ɗaya bayan ɗaya da yanayin yadda suka yi a shahada ɗin. Kashi na huɗu su ne waɗanda suka samu raunuka a fili na Taf, filin Karbala, amma kuma ba su samu shahada a lokacin ba ko a ranar ba, wasu sai bayan nan da satuttuka ko kuma bayan nan ma da watanni, wasu ma da shekara, sannan suka samu shahada. To waɗannan kashin na sahabbai da ahalin baita alaihi salatu wassalam, ansar na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, su ne waɗanda aka dunkule su a matsayin gaba ɗayan shahidai na waƙi'atut Taf. Kaso na farko kamar yadda muka faɗa su ne waɗanda suka yi shahada kafin Imamun al-Hussein alaihi salatu wassalam ya yi shahada, kuma sun yi shahada ne wasu ma ba a gabansa ba. Su ne za mu fara ɗauko ɗaya bayan ɗaya a ji yanayin yadda suka yi shahada ɗin da yanayin cika alkawarinsu na imami, na shugaba, da kuma biyayya ga umarnin da shi khalifan Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa ya yi musu. Waɗannan ɗin sun haɗa da ɗan uwa na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda tun daga farkon tasowa ya aiko shi zuwa Kufa, zuwa ga mutanen da suka aika masa da wasiƙa a birnin Kufa, wato shine Muslim bin Aqil, wanda aka haɗo shi da wasu daga cikin mutum biyu wanda asalinsu su mutanen nahiyar Kufa ɗin ne. To wasu ma waɗanda suka kawo wasiƙu ne kamar irin su Qais bin Musahhar Saidawi. To waɗannan su ne waɗanda suka fara yin shahada. To sai dai guraren da suka yi shahadar ya bambanta, tare da cewa tare suka taho da Muslim bin Aqil, Imam Hussein ya aiko su. To amma wani dalili ya sa su ma ɗin Muslim ya aiki wasu daga ciki su riga shi zuwa gaba, zuwa Kufa. So daga baya kuma shi ya isa Kufa ɗin. To shi wannan Qaisu ɗin a wata ruwayar an ce shine farkon wanda ya fara shahada a wannan tafiya ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Qais bin Musahar Saidawi yana tare da Muslim bin Aqil daga Madina lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya aiko su, domin me su 'yan nahiyar Kufa ne. Sai Imam Hussein ya haɗa su ya ce ku yi wa Muslim bin Aqil jagora, ta yadda duk wasu hanyoyi da suka fi sauƙi waɗanda kuma ake iya kewaye wa makiya, Muslim bin Aqil ya sami isa Kufa da wuri kuma ba tare da ya haɗu da cikas na makiya a hanya ba. To tun da shi ba mutumin nahiyar Kufa ba ne, ga 'yan nahiyar Kufa sai aka haɗa su da shi su tafi tare da shi domin su raka shi su yi mara jagora zuwa ga Kufa. To lokacin da ake kan hanya sai ya zama Muslim sai ya fara jin kamar Duk da hakan ya kamata shi ma kafin ya isan a samu gabata muƙaddima. To sai ya tura Kaisu ɗin da wasiƙa cewar Kaisu ya rigaye shi zuwa Kufa, ya isar da saƙo zuwa ga su waɗanda suka su Muktar Sakafi da su Hani da sauran dai duk shugabannin Kufa, shugabannin ƙabilu da suka aiko wa Imam Hussein wasiƙu. Lokacin da Kaisu ya kama hanya ya tafi, an ce ya isa dab da garin Kufa, sai ya haɗu da wasu daga cikin jawasis na su Banu Umayya. Suka tare shi da sunan suna tuhumarsa cewar ba mu gamsu da kai ba, wannan yanayin naka akwai alamar tuhuma, akwai alamar rashin gaskiya a wajensu kenan, tare da cewa shi ɗan saƙon Imam Hussein ne, ɗan saƙon Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To amma su a wajensu sai suka fassara shi a matsayin marar gaskiya. To sai suka fara tuhumarsa akan cewar lalle dole sai ya yi musu bayani akan ina zai je na farko, sannan kuma me zai je ya yi, sannan wane ne kuma ya aiko shi, wanne saƙo zai kai. To waɗannan abubuwan su ne tambayoyin da suka fara yi wa Qais. To Qaisu, tunda Allah ya taimake shi da ƙarfin imani da kuma nasara ta rayuwa, sai ya zama ya ce musu lallai Kufa za shi, bai ɓoye musu ba cewa Kufa za shi. To amma me zai je ya yi, ko kuma me zai kai, ko kuma waye ya aike shi, wannan kan ba zai gaya musu ba. So wannan abin ya fusata su, suka fara binciken kayansa. To aka ce daga lokacin da ya fahimci cewa wasiƙar da yake tare da ita za su ƙwace ta, kuma in suka ƙwace za su ga sirrin ɗan saƙon Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wato Muslim bin Aqil, sai ya zama ya taune ita wasiƙa ɗin. To wannan taune wasiƙar da ya yi sai ta fusata su, suka kama shi, suka ɗaɗɗaure shi, suka kama hanyar Kufa da shi. Lokacin da suka isa, kafin su isa Kufa ma shi khalifan ya samu labarin cewar lalle gashi gashi an kamo jasus, wato 'yan leƙen asirinsa sun kamo wani daga cikin wanda ake tuhuma, har ma sun gane cewar lalle ɗan aike ne zuwa ga Kufa. So wannan hana su wasiƙar da ya yi sai ya sabbaba suka kama shi, aka je da shi a fada, aka tilasta cewa ko dai ya bayyana abin da ya taho da shi, abin da zai je, ko kuma a kashe shi. To wannan kam ya ce musu nan fa ɗaya sai dai baƙin ciki ya kashe ku, amma dai ba za ku ji sirrin ɗan saƙon Imam Hussein alaihi salatu wassalam daga wajena ba, ko da kuwa wannan zai kai ga kisa gare ni, wato shahada. Hakan ku aka yi. Lokacin da aka tilasta masa cewar sai ya faɗa ɗin, sai ya ce musu a'a, ba zai faɗa ba. To ƙarshe dai sai suka ce to idan ma ba zai faɗa ba, yanzu ya sallama cewar yanzu shi ya zama bawan Banu Umayya, wato wannan khalifa ɗin ya zama ya koma cikin mabiya khalifa. Kuma suna son yayi wani abu, ya zo ya hau kan mimbari ya yabi khalifofinsu, sannan wal iyazu billah a wannan lokacin ya yi la'ana, ya yi zagi zuwa ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ya haɗa hadda Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. So sannan ne zai kuɓuta daga kisa. Sai ya ce musu to ba damuwa, su shirya ɗin, su shirya mimbari, zai je yi wannan aikin da suka sashi. Suka ji daɗi, aka shirya mimbari, aka haɗa jama'a sosai, aka tara mutane akan cewar an samu nasara, yanzu gashi wani ma daga cikin mabiya ɗan saƙo ma zai iya dawo hannun khalifa, mabiya khalifa, saboda a nuna wa al'umma cewar katsin nasu na Banu Umayya shine daidai, saboda ga wanda ma ya kai makusanci har ya taho da saƙo, yanzu gashi ya koma ɓangaren khalifa. Yaudara da suka saba yi Banu Umayya, sai suka yi wannan abin din, suka tara mutane a fada domin za a sa Kaisu ya zo ya yi wannan maganganu din. To alhamdulillahi, Kaisu da yake ya cika mumini, ya cika mai alkawari, ya cika ɗan saƙo na haƙiƙa na ɗan saƙon Imam Hussein alaihi salatu wassalam, aka haɗa mimbari, Kaisu ya hau kan mimbari. Maimakon ya yi abin da suka ce ɗin cikin shaja'a da gwarzantaka, sai ya fara da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma yi salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ya yabi Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, sannan ya yabi Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Sannan daga nan sai ya fara la'antar Banu Umayya tun daga na farkonsu har zuwa ƙarshensu.
So wannan abin da ya sai ya fusata su, aka sauko da shi da ƙarfi daga kan mimbari ɗin, aka zo aka sa takobi aka datse kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine shahidi na farko daga wata ruwayar. A wata ruwayar an ce a'a, ba shi ba ne, akwai Abdullahi ibn Yaqtar. Abdullahi ibn Yaqtar shi ma shigen irin wannan abin ya faru da shi, shi kuma ba haka ta faru ba. Wata ruwayar shi Muslim bayan ya isa Kufa ne sai ya zama ya aiki shi Kaisu ɗin, kamar yadda ruwaya ta zo. Lokacin da Kaisu ya kama hanya daga Kufa, wato ya tafi wajen Imam Husaini, ruwayar akasin waccan, wato maimakon ya taho Kufa ya zo ya yi muƙaddima, a'a, Muslim ya iso Kufa ne lokacin da aka gama mubaya'a wa Muslim gaba ɗaya, mutane 18,000 nan da suka gama mubaya'a wa Muslim cewa yanzu sun shirya karɓar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sai Muslim sai ya rubuta wasiƙa cewa to ka tafi ka je ka tari Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ka kai mar, ka nuna mar cewar mutane a shirye suke yanzu, kowa ya mu mubaya'a, musamman shugabannin kabilu gaba ɗaya na Kufa, manya-manyan su duk sun yi mu mubaya'a. To sai Kaisu ya kama hanya daga nan zuwa a hanya zai zo ya taho Makka ya haɗu da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, tunda Muslim ya samu labari cewa Imam Hussein ya baro Madina, to ya zo ya gaya wa Imam Hussein cewa da ƙarfin gwiwa Imam Hussein ya iso Kufa. So akan hanya ne sai ya haɗu da wannan 'yan saƙo ko 'yan leƙen asiri na su Banu Umayya, sai suka kama shi ɗin, aka je aka yi wannan abin duk da ya faru. To wata ruwayar sai aka ce ba shi ba ne shahidin farko. Lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya baro Madina, to sai ya tashi Abdullahi bin Yaqtar. Shi Abdullahi bin Yaqtar ana cewa dan uwa ne na Imam Hussein alaihi salatu wassalam na shayarwa, wato ya girmi Imam Hussein da kaman wasu sun ce da kwana 3, sai ya zama shi an shayar da shi kafin a shayar da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wato aboki dan uwa ne na shayarwa na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kuma ya zama yana cikin masu wilaya na kusa kusa da Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To sai Imam Hussein ya aiko shi zuwa ga Muslim, wato ya taho Kufa ya zo ya ji labari me ake ciki, na tura ka Muslim yanzu ka bani labari, ni ma ga na yanzu ina maka, shin in baro maka ne in kamo hanya in taho Kufan, ko ko dai yaya abin yake, mu nemi wata hanyar. To wannan shine labari na biyu cewar wannan shine shahidi na farko. Lokacin da Abdullahi bin Yaqtar ya baro Makka ya taho, to akwai wani Hussein bin Tamim. Shi Husaini Bisad, Husaini bin Tamim yana cikin shugaban jawasis na Ubaidullah bin Ziyad. An sa shi a duk nahiyar Kufa ya baza yara, ana bincike cewa duk wata hanya da aka san wani saƙo ko wani mutum mabiyin Imam Hussein da zai iso Kufa, to a datse shi. To a nan hanyar ne sai suka haɗu da shi Abdullahi bin Yaqtar. Shi ma lokacin da suka kama Abdullahi bin Yaqtar suka tare shi, cewar bincikensu ya kai bincike ya kai bincike, suka gano lalle wannan ɗan saƙon Imam Hussein shi kuma zuwa Kufa, maimakon ɗan saƙon Muslim bin Aqil zuwa Makka zuwa wajen Imam Husaini, to wannan ɗan saƙon Imam Husaini zuwa Kufa zuwa wajen Muslim. To lokacin da suka gano wannan abin din, sai aka kama shi Abdullahi bin Yaqtar zuwa fada. Shi ma lokacin da aka zo fada aka takura shi cewa shi ma sai ya yi bayanin dukkan abin da yake ɗauke da shi, to shi bai ɓoye musu bai ce lalle shi ɗan saƙon Imam Husaini ne zuwa Kufa, saboda mutanen Kufa Imam Husaini ya aiko shi zuwa gare su. To amma shi ma saƙon ne ya ba su, wannan saƙon ba zai ba su ba, cewar sai dai baƙin ciki ya kashe su. Cewar saƙo zai kai wa mutanen Kufa, bai ɓoye wa Banu Umayya ba su Ubaidullah bin Ziyad da wayannan jawasis ɗin nasu. Lokacin da suka tabbatar ba zai ba su ba, to shi ma sai suka ɗaure shi ɗin sosai, aka ci gaba da yaudararsa da sunan za a yi masa hatta mukamai. An yi wa Abdullahi bin Yaqtar alkawari akan cewar ko da ba zai bayyana saƙon ba, ko da ba zai faɗi saƙon Imam Hussein ba, to amma yanzu ya sallama, wato ya tseratar da ransa, ya sallama ya dawo ɓangaren Banu Umayya domin ya tseratar da ransa, har ma ya samu mukamai da matsayi da ma kyaututtuka masu yawan gasken gaske. To lokaci yana nuna mana, za mu takaita a nan.
Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.